Labarun namu na wannan dare, za ku ji cewar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta hana yunƙurin wasu 'yan bindiga na toshe hanyar Tsafe zuwa 'Yan Kuzo. Matar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ta bayar da tallafin kayan abinci ga mata. Haka za ku ji cewar wani malamin addinin Musulunci ya shawarci Musulmi da su yi ibada bisa koyarwar Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma ga cikakkun labarun tare da ni Bello Sani Maradun. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta bayar da tallafin kayan abinci ga mata fiye da 200 a Gusau ta hannun matar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Hajiya Asma'u Abubakar Imam. Wannan shiri dai na daga cikin ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na inganta jin daɗi da walwalan al'ummar jihar. Wakilin Murtala Bala Gusau na ɗauke da ƙarashen rahoton.
Rabon tallafin kayan abinci da suka ƙunshi shinkafa, taliya da masara haɗi da dawa ga mata a Gusau, wanda uwar gidan shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Hajiya Asma'u Abubakar Imam, ta yi, wani ɓangare ne na yunƙurin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na inganta walwalar mabukata da masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ke faɗin jihar Zamfara. Da take ƙaddamar da rabon tallafin, uwar gidan shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Hajiya Asma'u Abubakar Imam, ta nanata ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da ɓullo da muhimman ayyukan ci gaba da za su amfanar da rayuwar al'ummar jihar.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ya yi ba ɓoyayyu ba ne, suna nan, kowa yana gani. Wannan ma cikin taimakon shi ne. Wa'inda ba mu isko su ba, muna nan zuwa insha Allah.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun gode mata bisa tallafin.
Mun yi godiya kwarai-kwarai da wanga kyauta.
Ko kwana bai ba da an ka ce ana gayyata mu, na ji daɗi, na yi murna, na yi farin ciki. Ubangijin rahama Allah ka sa da yawancin rai a daɗe ana yi.
Dan saboda murin da muka ba a taɓa kawo mana tallafi na cikin unguwar Gwaza ba, mun wahala ga 'yan siyasa, amma sanadiyar wanga ba Allah gashi yanzu an san da mu. Allah ya ɗore, Allah ya riƙe.
Ana sa ran gabatar da makamancin wannan tallafin ga wasu al'ummar a nan gaba. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.
A ci gaba da jajircewar da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara na tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar, musamman a lokutan bukukuwa, rundunar ta samu nasarar hana wasu 'yan ta'adda ɗauke da makamai ƙoƙarin toshe babban titin gwamnatin tarayya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandar DSP Yazid Abubakar ya fitar, ya bayyana cewar a ranar 21 ga watan Disamban shekara ta 2025, misalin ƙarfe 4:55 na yamma, jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar ƙarƙashin jagorancin ASP Ali Bilyamin Koko, yayin sintiri a kan hanyar Tsafe zuwa 'Yan Kuzo, suka samu sahihin bayanan sirri cewa wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun toshe hanyar Tsafe zuwa 'Yan Waren Daji. A yayin da jami'an suka isa wurin, 'yan ta'adda suka buɗe musu wuta, lamarin da ya haifar da musayar wuta. A yayin hakan dai, wasu daga cikin masu kai harin sun gudu cikin daji, wasu kuma suka tsere ta gefen kogi. Sai dai wani da ake zargi da kasancewa cikinsu mai suna Umar Alhaji Buhari, wanda aka fi sani da Bingil, ya miƙa kansa inda aka kama shi. Yanzu haka yana hannun rundunar 'yan sanda, kuma ana ci gaba da bincike a kansa kafin ɗaukar matakin doka. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ibrahim Balarabe Mai Kaba, ya gode wa al'ummar jihar bisa goyon baya da bayar da bayanan sirri masu amfani da suka taimaka wajen gaggauta ɗaukar mataki. Ya ƙara tabbatar da ƙudurin rundunar na kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar. An kuma shawarci al'umma da su ci gaba da baiwa 'yan sanda sahihan bayanan sirri domin inganta tsaro a cikin jihar. Yanzu kuma za mu tsallaka jihar Sokoto, inda za ku ji cewar gwamnatin jihar Sokoto na hanzarta aiwatar da manyan sauye-sauye a fannin sha'anin sufuri ta hanyar zuba jari mai matuƙar tsoka a ɓangaren Sha'anin harkokin zirga-zirgar jiragen sama da kuma motoci domin bunƙasa kasuwanci, yawon buɗe ido da ci gaban tattalin arziki. Ayyukan da ake ci gaba da aiwatarwa dai sun haɗa da gina sabon terminal na manyan baƙi na zamani a filin jirgin saman Sultan Abubakar na uku da ke can jihar Sokoto, tare da ƙara yawan faɗin tashar motoci da sufuri ta jihar ta Sokoto domin faɗaɗa ayyukan jigilar fasinjoji a faɗin jihar. Wakilinmu Bashir Ibrahim na Baba ya ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Sufurin jiragen sama na daga cikin hanyoyi da ke inganta zirga-zirga tsakanin mutane da bunƙasa cinikayya da yawon shaƙatawa da haɗa ƙasa da ƙasa. Wannan dalili ne ya ba da ƙwarin gwiwa ga gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmed Aliyu wajen samar da gine-gine da kayayyakin zamani domin inganta filin jirgin ƙasa da ƙasa na Sultan Abubakar na uku da ke a Sokoton. Tuni dai gwamnatin ta samar da ɓangaren da ke kula da tashi da saukar alhazai da aka yi ma laƙabi da Aliyu Magatakarda Wamakko Hajj Terminal a Turanci. Haka kuma an ƙayata tare da ɗaga darajar shatale-tale da hanyar da ke shiga shi wannan filin jirgi.
Aka zo aka yi toll gate na shige da fice domin samun kuɗin shiga, domin ci gaban wannan filin jirgin tamu. A aiki na biyu kuma, ya gina muna wurin saukar baƙi, lodge, wanda yake a faɗin na Afirka gaba ɗaya ba irin shi. Ga nan ana gina domin sauka da baƙi. Akwai office office ciki, akwai kitchen inda za a ba baƙi ruwa masu sanyi da tea da duk abin da suke buƙata su jira jirgi kamun jirgi ya tashi.
A ɓangare ɗaya kuwa, an ci gaba da ginin azuzuwan makarantar firamare domin amfanin 'ya'yan ma'aikatan filin jirgin da ma na al'ummomi da ke maƙwabtaka da su. A ɓangaren sufuri na motoci kuwa, gwamnatin jihar Sokoto ta samar da motocin zamani domin sauwaƙa ma al'ummominta tare da samar ma da dama daga cikinsu ayyukan yi domin bunƙasa tattalin arzikinsu da na jiha baki ɗaya.
Gaskiya sun kawo sauƙi sosai. Doguwar tafiya, one of the best thing da zaka samu a doguwar tafiya shine ka samu ka zauna comfortably, ka zauna cikin walwala ba matsuwa. To waɗannan motocin tabbas ba shakka sun samar da wannan tsari.
Na gamsu da tsari da kuma yadda tasha take. Tun jiya na zo na kwana a wannan wuri, an bani wurin kwana na kwana, aka ce min yau da safe za a samu motan Gombe, kuma gashi na zo ba wata damuwa gaskiya.
Irin waɗannan tsare-tsare na da nufin ɗaga darajar jihar ta Sokoto da ɗaga rayuwar al'ummarta kamar yadda gwamnan ya ƙudurta a cikin manufofin gwamnatin tasa. Daga Sokoto, Bashir Ibrahim na Baba, labarin NTA.
An yi gargaɗi ga musulmi da su yi guji yin duk wani ibada da ba ta da asali daga Alƙur'ani mai girma ko daga sunnonin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan gargaɗi dai ya fito ne daga wani malamin addinin Musulunci a jihar Zamfara, Malam Muhammad Sodangi, yayin da yake zantawa da manema labaru kan batun yin azumin duk watan Rajab da wasu tsofaffi a ƙasar Hausa ke yi, wanda aka fi sani da azumin tsofaffi. Wakilinmu Muhammad Muhammad Ɗan Sa'idu na ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Azumin watan Rajab da ake kira azumin tsofi a ƙasar Hausa wata nau'in ibada ce da aka kwashe shekaru da dama ana aiwatar da ita. Da yake ma labarun NTA bayani akan wannan azumi, wani malamin addinin Musulunci da ke jihar Zamfara, Malam Umar Muhammad Sodangi, ya ce wasu sukan kwashe watannin Rajab da na Sha'aban suna gudanar da azumi, ba sa ajewa har sai sun kammala azumin watan Ramadana.
Akwai azumi daban-daban da ake yi wanda suna ta zo da shi, amma wannan wata na Rajab, azumin da aka ce azumin tsohi ko, to ga shari'a babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a azumce shi gaba ɗaya.
Malam Umar Sodangi sai ci gaba yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kwashe wata ɗaya gaba ɗayansa yana gudanar da azumi ba face azumin watan Ramadana. Ya kuma ce a Musulunci babu inda aka keɓe wani azumi aka kira shi na tsofaffi, saboda haka ya zama wajibi ga musulmi su nemi ilimin addininsu domin su samu rabauta a nan duniya da ma gobe kiyama.
Azumi dai suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah shi ya ce a yi shi. Wanda Allah ya ba iko yayi zai samu lada, musamman cikin wata. Akwai azumi, akwai ibadoji daban-daban da ake so, karatun Qur'ani, ibada, sallah, Zikirin Allah da sauran sadaka da taimakon bayan Allah duka, wannan ibada ce wadda Allah ke so a cikin kowane wata.
Malam Sodangi sai ya zayyano azumin kwanaki 3 a cikin kowane wata, da azumin Annabi Dauda, da azumin Litinin da na Alhamis da dai sauransu. Daga nan Malam sai ya shawarci musulmi da su tabbatar duk ibadar da za su gudanar tana da asali daga Alkur'ani mai tsarki ko kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.
Haka zalika, yanzu kuma za mu tsallaka a jihar Jigawa, inda za ku ji cewar wani sabon yunkuri na daidaita tsarin karatun Alkur'ani da kuma gyara kuskuren fahimta game da makarantar almajirai. Gwamnatin jihar ta Jigawa ta shirya taron tattaunawa na manyan jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki a fannin tsangaya domin ƙarfafawa da kuma tabbatar da ɗorewar tsarin ilimin tsangaya a faɗin jihar. Labaran Salisu na ɗauke da ƙarshen rahoton.
A cewar ƙididdiga a jihar, akwai makarantun tsangaya guda 4,000 da ke aiki a faɗin jihar a halin yanzu, inda ake ƙiyasta cewa ɗalibai kusan miliyan 1.5 ke karatun Alkur'ani mai tsarki. Gwamnan ya bayyana cewa yawan ɗaliban karatun Alkur'ani ne ya sa gwamnati ta yanke shawarar shigar da ilimin tsangaya cikin kasafin kuɗin jihar domin ɗorewa da kuma sabunta tsarin. Ya kuma gyara ra'ayin da mutane da dama ke da shi na cewa almajirai yara ne da ba sa zuwa makaranta, inda ya bayyana cewa su ɗalibai ne da ke karatun Alkur'ani tare da koyon harshen Larabci, ba wai ilimin boko kaɗai ba. Ya ce tsarin haɗa ilimin Integrated Model an tsara shi ne domin baiwa ɗaliban damar haddace Kur'ani mai tsarki tare da samun ƙwarewar sana'o'i, ilimin lissafi da karatun rubutu na asali. A bisa wannan sauye-sauyen, gwamnan ya sanar da cewa gwamnatin jihar na shirin ɗaukan malamai na Kur'ani guda 500 a shekarar 2026 domin ƙara ƙarfafa tsarin. Ya yi kira ga malamai na Kur'ani da sauran masu ruwa da tsaki da su goyi bayan ƙoƙarin gwamnati na hanyar bayar da shawarwari masu ma'ana kan yadda za a inganta ilimin tsangaya domin samun gagarumar nasara.
Wai almajiri ba out of school ba ne. Almajiri a cikin makaranta yake, shi ma ɗan makaranta ne. Saboda haka shi yasa muka ƙudiri niyyar inganta wannan karatu da haɗin kanku da goyon bayanku za mu sama wannan karatu daraja a cikin in Allah ya yarda.
An nuna al'umma cewar tsangaya ta samu ta gata da tagomashin da ba taɓa samu ba a jihar Jigawa, domin an kafa mata ruhi, an kafa mata ginshiki, an kafa mata turaka, kuma gashi nan ta ɗori ɗoɗar. In Allah ya ba ta wucewa har sai Allah ya tabbatar mai girma kuna da mu ma da muke mataimakansa da sauran umma ladan wannan abin da muka a gidan aljanna insha Allah. Ran da mu je aljanna muna birthday, muna tsalle, muna murna, wala akan wannan abin ba a sani ba. Irin rahamar da muka shiga a cikin wannan al'amarin shine a nan ward ɗin kaɗai yau ɗin nan, bayan malaman nan sun zauna, sai da aka sauke Qur'ani, mai girma gwamna.
Aiki na farko da mai girma gwamna ya fara shine samarwa da gina sababbin manyan makarantun tsangayu na zamani guda uku, Mega Tsangaya Schools, wadda waɗannan makarantu irinsu ne na farko a tarihin Najeriya gaba ɗaya, ba ma jihar Jigawa ko kuma arewacin Najeriya ba.
A matsayin karramawa da jajircewar wannan gwamnati, ƙungiyar masu karatun Alkur'ani ta Najeriya ta karrama Gwamna Umar Namadi ta hanyar naɗa shi a matsayin babban mai tallafawa, wato Grand Patron na ƙungiyar. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To da kuma wannan rahoto daga jihar Jigawa muka kammala labarun na wannan dare. Wassalamu alaikum, mu kwana lafiya.